Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Shi dai cin zarafi irin na ɗan adam ɗabi'u ne mara kyawu a cikin al'umma, kamar yadda ake ci gaba da samun wasu mutane na cin zarafin 'yan uwansu ɗan adam. Kai co, in dai kuna bibiye da yanar gizo, za ku ga yanda wasu daga cikin maza ke cin zarafin matansu, ko kuma matan su ci zarafin mazansu, ko iyaye su ci zarafin 'ya'yansu, ko mata su ci zarafin wasu 'ya'yansu agola. To a wannan karin alƙalma ne suka nuna cewa kimanin mazaje 7,000 ke fuskantar cin zarafi daga wurin matansu a ƙasar mu Najeriya. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin wasu daga cikin magidanta game da wannan alƙalma.
Akwai mata da yawa na yarda da irin wannan, dan na zauna, akwai gidan da na riga na zauna, za su je su ci irin abin da ake ce lahu. Ka gane, idan suka sai lahu ɗin nan, za su zo su zauna, su sayo nama, su zo su ci. Sai ka ji mace tana cewa, ni miji idan na riga na ga dama, sai na ga dama in na ijiye kara ya tsallaka, saboda ina da malamin da zan riga in je, sai na ga dama ya tsallaka kara. Har akwai lokacin da na fito na zo na ce, kai, wancan ya fito, wancan ya fito, wancan ya fito, suka fito su su huɗu a gidan haya. Dan ta ce zan fitar maka da jini, wallahi sai ta fitar. Ita matan nashi. To an sha irin wayannan abubuwa. To abubuwa da yawa wayanda suke irin wannan. Ka san shi namiji mai tara arziki ne, ina son ya tara arziki. Ba kowanne, wata ma za ta zagi uban shi kiri-kiri, amma sai ya yi haƙuri. Ina ganin ga 'ya'yan da aka riga aka tara, an tara wayannan 'ya'ya, na gudu yanzu in bar wayannan yara, ko in na kore ta, waccan da zan je in kawo wace iri ce? Kila ta ma fi wannan masifa. To sai namiji sai ya rufa mata asiri.
Rana Aminu Mai Lemo. Cin zarafin maza da mata ke yi. Tun farko asalin auren ake dubawa, wacce irin mace ka aura, wanne irin gida ka yo aure. Matuƙar baka tsaya ka natsi ka duba ba, kawai aure dai za ka yo, kawai ka haɗu da ita a titi ne, kana son ta, tana son ka, matuƙar baka duba gidan manya ba, gidan da ya dace ka yo aure, kawai kai dai ka ganta a titi ka aura, to da wuya ka tsallake irin waɗannan matsaloli.
Sunana Mubarak Abubakar. Gaskiya yanzu mata ba su da haƙurin da mata suke da shi da. Shi yasa suke cin zarafin mazajensu, saboda ba sa kawo musu abubuwan da suke buƙata. Gaskiya abin da yake kawo haka yawanci mistrust ne gaskiya. Shi ke kawo wannan abu, don ke kina tunanin ya kawo miki abinci ki ci, ya fita, maybe lokacin da ya saba dawowa bai dawo miki ba, ki dinga hayaniya kina wannan har ya kai ku da kun samu matsala kuna faɗa. Duk abu ɗaya ne ai wannan, da cin zarafi da faɗa duk kusan abu ɗaya ne ni a nawa ba, tunda in kika kama mijinki da faɗa, ai kin ci zarafin shi ne. To ni abin da zan faɗa wa mata da ke cin zarafin maza, su duba Allah, su yi haƙuri, don kalan halin da ake ciki. In ba so suke su zinga zama, me ake kira zawarawa, su dinga zama su zama widows a gidan maza su iyayensu ba, to su yi haƙuri, don namiji ba ƙaramin ƙaramin haƙuri ke ba.
Sunana Abubakar Mai Guga a kasuwan Kawo. Shi in ana magana cin zarafi, shi zarafin wani lokaci tun daga waje, tun ma kafin a shiga gidan auren ake fara taɓa zarafin. Zarafin an shiga cikin gidan auren ne shine sai a fara cin shi. Me dalili? Matsalan wasu tun a waje kafin su yi auren sun riga sun samu matsala, ko kuma kai da zaka je ka yi aure baka ka riga baka san, baka tsaya ka tantance ba wa ka auro. Ke kuma da zaki aure, a'a, baki tsaya kika natsa ba kika duba shi wannan shi da me ya zo, ko kuma tun wurin abun kun ma yi duk abin da ya kamata ku yi wurin auren, amma me tun wurin zaman wurin taɗin auren ku kun riga kun samu matsala, kun taɓa daraja auren ku da za ta zo a nan gaba. To idan aka shiga gida aka ce kuma za a yi zaman aure, to akwai wasu abubuwa da za su ringa bijirowa wanda shi mai gida zai ringa gani a wurin mata, sai ya riƙa nuna rashin yadda saboda wancan dalilin wannan abin da suka yi a waje, ko kuma ita matan ta riƙa ganin wani abu a wurin mijin, sai ta riƙa kawo maranta wani abu da suka yi a can waje, sai ya riƙa taba auren.
Sunana Sani Lawan. Bai dace ba a cikin al'umma.
Ka taɓa yin karo da namijin da mace ta ci zarafinsa?
A ni ban taɓa yi ba wallahi. Allah bai taɓa sa. Eh, na gani. Na gani abin ba kyau, ba kyau. Shawarar da zan ba su, kowanne dai rinka haƙuri da juna, kowa ya haƙuri da juna.
To.
To ba nan rahoton namu ya tsaya ba, da fatan za ku biyo mu. Mun zanta da ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci wanda ya mana fashin baki musamman game da illan cin zarafi a cikin 'yan adam. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.